Bibiyar wannan tasha tamu a duk faɗin duniya, muna muku barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Guzurin Azumi. Shirin Guzurin Azumi shiri ne wanda yake tattare da bayanai akan lafiyar ɗan adam da kuma yadda mutum zai tafiyar da azumin shi cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, jiya mun tsaya kan bayani akan canje-canje da ake samu lokacin tsufa da kuma amfanin azumi akan tsofaffi. Sai dai dukkanin bayan wannan amfani za ka samu cewa wasu ba sa iya jure yunwa. To da wannan dalili ne addini ya ɗauke musu. Amma a likitance, matuƙar mutum ba dama baya da lafiya ba, ko kuma ba dama yana wato ƙarƙashin shan wasu magunguna ba, za ka ga cewa ana ba shi shawara da ya azumi, saboda azumi yana da amfanuka a jikin shi. Kamar inda idan ba za ku manta ba, a lokutan baya mun yi magana akan amfanukan azumi a jikin ɗan adam. Daga cikin mutane keɓantattu akwai mata waɗanda suke da juna biyu. Mata waɗanda suke da juna biyu za ka samu cewa su ma akwai wasu canje-canje da sukan samu wanda dole ne idan har ya zamanto cewa zaki wato reni ɗa a cikin cikinki, sai kin samu waɗannan canje-canjen, ko da kuwa suna kawo miki matsala ne. Daga cikin canje-canjen da ake samu shine za ka samu wato mahaifa takan ƙara girma. Daga ‘yar ƙanƙanuwa girman mangwaro za ka samu ta girma sosai wanda har ta cika cikin gaba ɗaya. Daga cikinsu za ka samu girman da ita wannan mahaifan take yi tana wato danne ciki da kuma wasu sauran kayan ciki kamar in ce tumbi da sauransu da hanzaye. Wannan danna da take musu za ka samu cewa yana kawo musu wato matsaloli kamar irin jin ciwon zuciya haka, za su dinga jin ƙuna, ko kuma idan sun ci abinci, abincin ya ƙi zama a cikin ciki, sai ka ga sai amai. Yakan kawo tashin zuciya. Daga cikin canje-canjen da aka samu shine tunda har akwai ɗa a cikin ciki yana girma, za ka samu cewa yawan jini yana ƙaruwa. Za ka samu cewa yawan bugawan zuciya ɗin yana ƙaruwa, ƙarfin bugawan zuciya ɗin shi ma yakan ƙaru. Amma duk da haka za ka samu cewa jininsu baya hawa, hasali ma sai dai ya sauka. Saboda wannan yana ɗaya daga cikin dalilai na wani sinadari da akan wato fitar lokacin da mace take da juna biyu. Sinadarin nan kuma yakan wato buɗe jijiyoyin jiki maimakon ya matse su. Idan har ya zamanto cewa jijiya ta buɗe, jini da yake gudana zai zamanto cewa ya daina gudana da ƙarfi. Rashin gudana shi da ƙarfi yakan kawo faɗuwan wato jini maimakon ɗagawar hawan jini, kamar a samu hawan jini sai zamanto cewa jinin zai sauka. Idan kuma ya zamanto cewa jijiya ta matse sosai, za ka samu jini yana wato ainihin hawan, an samu hawan jini maimakon saukan shi. Sukan samu wannan. Daga cikin alamomin cewa an samu wannan saukan jinin, za ka samu idan sun miƙe tsaye sukan samu jiri, ko kuma sukan samu yawan ciwon kai da dai sauran alamomin faɗuwan wato jini. Daga cikin canje-canje da akan samu shine akan samu canjin fata. Fatan su za ka ga cewa akwai canje-canje da dama da take samuwa. Kamar menene? Kamar waɗannan wato rakainuwa da akan samu a cikinsu. Wannan rakainuwan akan same ta saboda buɗewar da fata take yi. Bayan fata ta buɗu, tunda dai har asali ba haka take ba, to za a samu wannan wato yanka-yanka ɗin da akan kira da rakainuwa. Daga cikin canje-canje da akan samu wato na mace mai ciki shine za ka samu akwai kumburi na ƙafafu da kuma wato yawan fitsari da suke yi. To jama'a, a nan muka zo ƙarshen wannan zango, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu rai da lafiya za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.